Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Farfajiya wanda ke zuwa muku daga tashar New Africa TV Hausa tare da ni Abdulaziz Rabiu Jikan Liman. Kamar yadda alkawari ya riga ya gabata a jiya, a wannan rana shirin zai mai da hankali ne akan tattaunawa kan matsalolin wato ainihin garkuwa da mutane da ke addabar al'umma a faɗin tarayyar Najeriya, musamman jihar Zamfara wadda ke arewa maso yammacin Najeriya. Tare da ni akwai baƙi na musamman waɗanda za mu tattauna wannan batu na musamman tare da su. A karan farko muna yi wa Dr. Aliyu Talha Haruna barka da shigowa cikin wannan shiri mai albarka.
Na'am, assalamu alaikum.
Masha Allah. Sai kuma wato ainihin Malam Abdullahi Attahiru daga jihar Zamfara.
Na'am. Assalamu alaikum Warahmatullahi ta'ala.
Mune maka barka da shigowa.
Ina godiya sosai, Allah saka.
Ta jama'a masu kallon mu, kada da ku sha'afa, za ku iya shigowa cikin wannan shiri namu kai tsaye daga ko ina kuke a faɗin duniya ta kan lambar wayan mu kamar haka: 00249183444688. Haka kuma za ku iya bibiyar shirye-shiryenmu ko kuma aiko mana da saƙonni a adireshinmu na wato ainihin kafofin sadarwa na zamani kamar Facebook, YouTube, Twitter da kuma Instagram a adireshinmu na New Africa TV Hausa, ko kuma ku ɗauka kai tsaye a jikin akwatunan talabijin ɗinku. Ba tare da na cika ku da surutu ba, za mu shiga cikin wannan shiri gadan-gadan. Dr. Aliyu Talha, kasancewarka na malamin jami'a kuma ka yi gogayya da gwagwarmaya a rayuwa, irin waɗannan matsaloli na wato ainihin garkuwa da mutane, menene asali ko kuma tushen da yake haifar da su a cikin al'umma?
Assalamu alaikum warahmatullah. Wa salatu wa salamu ala rasulillah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala da ya kaddarta muka zo nan domin tattauna muhimmin wato madda wacce wato ta shafi kowa kuma tana damun kowa. Garkuwa da mutane, wanda kusan a zamanin baya ba a san da shi ba, amma yanzu kusan abin ya zama ko ta ina ruwan dare gama duniya. Abin da za mu fara dubawa shine menene ma'anar garkuwa da mutane. Tunda shi dan adam ai wanda ke garkuwa da shi, shi ba dan adam ne. Da haka me yasa dan adam zai garkuwa da dan adam? Na farko kenan. Sa'an nan menene ma ma'anar garkuwa da mutane? Sa'an nan me yake haifar da garkuwa da mutane?
haifar da
Me ake nema idan an yi garkuwa da mutane? Sa'an nan wani sakayya yake biyo baya idan aka yi garkuwa da mutane? To na farko dai, abin da ake nufi da garkuwa da mutane shine wani sabon tsari ne na wato cimma burin wasu ta hanyar imma siyasa ko kuma tattalin arziki ko kuma zamantakewa, domin cimma burin su akan wasu abubuwa da suka rasa na rayuwa. A baya can akan ɗauki tsari ne na fashi da makami da shiga gidaje a yi sata domin biyan buƙatar rayuwa. Sai aka yi matsayi zamani yanzu ya zo ya canja. Fashi da makamin yana nema ya gagara, in ma ana yi ɗin za ka ga ba a samu abin da ake samu a baya, tunda Allah ya kawo tsari wanda an bar tafiya da kuɗi a gidaje, an bar ajiye kuɗi, bankuna sun zo, komai yanzu ya koma tsari irin na banki da sauransu. To sai ya zamana hanyoyin sun canja na samun kuɗi ta hanyar wato waɗannan maɓarnata. Da haka sai suka bullo da waɗannan tsari na a kama mutum a riƙe shi. In ka riƙe mun ɗan uwa ko uwa ko uba ko wa ko ƙani, ka nemi wasu kuɗi a gona, haka dole in bayar. Ko ina so ko bana so, dole in fitar da kuɗi in bayar. Saboda me? Saboda in fanshi ɗan uwana.
buƙatar dawowarsa.
Eh. Da haka taƙaice garkuwa da mutane ɗaukan mutum ake yi a tsare shi domin a nemi wani abu. Kuma wannan ya faro asali ne saboda wancan bayani da na yi a baya na ainihin toshe ƙofofi da aka yi na fashi da makami, duk da yake ana yi, amma dai ba a samu abin da ake samu a baya. Abin nufi, ba a samu abin da ake samu kamar yadda ake a baya.
Dalilin hakan ya sa suka canza dabara.
Dalilin hakan ya sa suka canja wani sabon salo da dabara domin cimma burinsu. To garkuwa da mutane gaskiya, kamar yadda na yi bayani, a dalilin tattalin arziki ko dalilin siyasa Ko kuma dalilin zamantakewa. Waɗannan abubuwa guda uku, in ka ga an yi garkuwa da mutum, to a dalilin su ne.
Waɗannan abubuwa uku.
Abubuwa guda uku. Dalilin tattalin arziki shine idan ɗan adam ya matsu kuma ya rasa yaya za a yi ya rayu. Ɗan adam dole sai ya rayu, dole zai ci, zai sha, yana buƙatan ya sa tufafi, yana buƙatan ya yi abubuwa na rayuwa. In bai samu waɗannan abubuwa ba kuma bai da hanyar da zai samu, to sai ga ya ƙirƙiri wata hanya domin me? Domin ya same su. Kowannan hanyar ba mai kyau ba ce. Da haka ta hanyar tattalin arziki, matsin tattalin arziki yakan sa mutane su fada cikin garkuwa da mutane ko kuma neman kuɗi ta haram ko ta kowane irin hanya domin su rayu. Na biyu, siyasa. Siyasa wani irin tsari ne na mulki wanda tsarin siyasa idan ba ku ɗauki tsari wacce za ta kai ku ga cin nasara ba, to sai ga an koma wani irin tsari wanda wasu na jin daɗi, wasu na shan wahala. Misali, yanzu idan aka ce wannan ɗan siyasa ne, ya zama ciyaman ko ya zama gwamna ko ya zama ɗan kaza ko ya zama ɗan kaza, abun nufi duk wata matsala in dai har hau wannan kujera, to ya magance ta. Wanda kuma bai samu hawa wannan kujeran ba, shi kuma ba yadda zai yi, sai dai ya bi wannan ko ya masa bangan siyasa ko ya masa wasu abubuwa dai domin ya samu yadda zai yi. To in ya rasa yadda zai fita ta wannan ɓangaren, to sai ya ga wani abu sai ya bullo a zuciyarsa na jin haushin, to ya za a yi wani na jin daɗi, wani na jin daɗi, wani na jin daɗi, amma ni ba na jin daɗi. Da haka sai ga ya ƙirƙiri hanya yadda zai yi amfani shi ma domin me? Domin ya ji daɗi ta wannan hanya. Na uku, zamantakewa. Abin da ya sa na ce zamantakewa shine mafi akasarin mutane idan suka samu abun duniya, to sukan yi alfahari da shi a gaban wanda ba su da shi. Sukan nuna cewa suna da shi. Misali, kamar misali a ce maka makarantu. A tsarinmu sai ka ga mafi akasari makarantun da yaran masu kuɗi suke daban ne da makarantun da 'ya'yan talakawa suke. Asibiti na 'ya'yan masu kuɗi daban ne da asibitin talakawa. Haka nan 'ya'yan masu kuɗi har ƙasashen waje ake kai su je su yi karatu, suna hawa motoci, suna jin daɗi, suna gina manya-manyan gidaje, 'ya'yan talakawa ba su da shi. To wannan zamantakewa ɗin da kallon abin da wane yake yi na jin daɗi, ni kuma ban da shi. To wannan sai ga ya haifar da wato tunanin cewa to ni ma fa dole in bi hanyar da zan yi nima in rayu kamar wancan. Ta wajen ƙwace abin da yake da shi, in ƙwatar ba za ta yi ba, to na yi ƙoƙari in ɗauke shi, in kama shi, tunda na lura cewa suna da kuɗi ko suna da arziki ko kuma suna da wadata. To in na kama shi na ce to sai an ban miliyan 1, to tabbas fa in ba ban miliyan 1 ba za a yi kaza, to sai ga an kawo miliyan 1. To kaga na samu wata hanya ni ma yadda zan rayu. Ni ma da wannan miliyan 1 ni ma zan sayi mota, zan gina gida, zan yi kaza, zan yi kaza. Abun nufi, abubuwan nan guda uku su ne suka haifar mana da wannan matsaloli.
Su suke kawo.
Kuma su ne suke kawo wannan matsaloli.
Dakta, bari mu koma wajen Malam Abdullahi domin mu ji daga gare shi. Malam Abdullahi Attahiru Liman, ka ji yadda dakta ya kwararo mana da su wane ne ma wato ainihin masu yin wannan aiki da kuma manya ko kuma mu ce jigo daga cikin dalilan da kan sa mutane su tsinci kansu a cikin irin waɗannan ayyuka. Shin akwai wasu illoli da garkuwa da mutane yake haifarwa cikin al'umma?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم. Alhamdulillahi, mun saurari jawabi dangane da abin da ya shafi shin me ma ake ce ma garkuwa da mutane, suwa ke yi, sannan kuma me an musabbab, ma'ana dalilin da ke kawo wannan. So a cikin misali a ce idan aka kalli wannan, akwai illoli da yawa waɗanda yake tare da shi dangane da abin da ya shafi wannan. Wanda tsokacin da zan yi daga cikin bayani ne shine idan dai har za a yi garkuwa da mutum, to dole akwai abu wanda ake buƙata dangane da abin da ya shafi kuɗi ne ko kuma wani abu wanda su wanda suka yi garkuwa da mutane ɗin suke buƙata. Wanda kamar yadda ya faɗa haka ne gaskiya, kamin inda aka kawo yanzu ba san wani abu garkuwa da mutane ba, fashi da makami ne, a shiga gidajen mutane, a tara hanya da sauransu. To kasancewar yanzu lokaci ya canza, an bar samun abubuwan da aka so ta wannan hanyar, sai suka bullo da wani sabon salo wanda ya shafi wannan kamar yadda ya wuce. To illolin wannan shine a yanzu a can inda aka fito za a yi garkuwa da mutum, sannan kuma za a nemi ga abin da ake buƙata, sannan kuma za a kawo. Idan aka kawo, za a ba da wanda aka yi garkuwa da shi. Saboda sun misali a ce an yi garkuwa da wani, sun ce suna buƙatar miliyan 1.
An kawo miliyan 1, za su ɗauki wannan wanda suka yi garkuwa da shi su ba da shi. Shikenan, babu wata alaƙa tsakaninsu da wanda suka yi garkuwa da shi, sannan kuma babu wata alaƙa tsakaninsu da ɗan uwan wanda suka yi garkuwa da su. To yanzu illolin da suka shigo a ciki shine yanzu abubuwa gaba ɗaya sun ƙara lalacewa. Saboda me? Saboda za ka ga cewa an yi garkuwa da mutum. Saboda me aka yi garkuwa da shi? Saboda ana buƙatar wani abu dangane da abin da ya shafi kuɗi. To bayan an samu kuɗin ko kuma an samu abin da ake buƙata, sai su bullo da wasu abubuwa inda ba su ma daga cikin tsari. Wala Allah za ka cewa an yi kidnapping ko kuma an yi garkuwa da mutum, bayan an kawo abin da aka buƙata, sai ka cewa an ƙi ba da shi.
Wato daga baya kenan sai suka canza wata kuma dabara.
Daga baya sai suka canza kuma wani salo, sai ka cewa wasu su za su anshi kuɗin, kuma da ƙarshe sai su kashe wanda suka yi kidnapping ɗin.
Bayan sun buƙaci kuɗi misali adadi kaza, kuma an kawo wannan adadin da su suka buƙata.
Bayan sun buƙaci kuɗi. Kuma an kawo wannan adadin da suke buƙata.
Kuma haka ɗin su kashe.
Kuma su kashe. Ko kuma misali a ce sun yi kidnapping ko kuma sun yi garkuwa da wani wanda suka san cewa eh, dan babban gida ne. Mai kuma misali a ce a aje shi wuri mai kyawu, a bashi abinci mai kyawu, a bashi duk wani abu wanda dan adam ke buƙata na kwanciyar hankali. Amma idan misali a ce aka samu abubuwan da aka samu, sai a sallame shi. To kuma sai su ƙara bullo da wani abu, za a azabtar da mutum, za a galabaitar da shi, ko kuma a fito da mutum cikin rana tun daga safe har dare, wanda kafin a samu wannan abin da ake buƙata ga mutane sai wanda aka yi garkuwa da shi ya galabaita. Ko kuma misali a ce idan dai har aka yi garkuwa da mutum din, bayan an samu abin da ake so, sai ga cewa kuma bayan an sake saki ne, kuma da ƙarshe za a sake zuwa ko a dawo da shi, ko kuma a kama kuma wani wanda ya shafi wani. Musamman kamar da ya magana, rashin taɓarɓarewar tattalin arziki. Idan suna ganin cewa wanda suka yi kidnapping yana da, misali a ce a gidansu akwai wadata, sai su ga cewa to ai wannan ma abin da suka buƙata bai kai abin da ya ishe su ba, dole sai sun ƙara neman wani abu gare shi. Da a ce misali a ce idan aka yi kidnapping kamar da suke yi a baya, ma'ana idan aka yi garkuwa da mutum aka kawo abin da ake so suna sallama, to wannan kuma duk abin mai sauƙi ne. Sai ka cewa misali a ce suna duba mataki-mataki na abin. Wani za ga cewa an ce mishi miliyan 1, amma idan ka duba ba su da miliyan 1 ɗin. Wasu ƙaddarorin su za su je, ba su san halin ko kuma hanyar da za su bi su je su samu wannan miliyan 1 ɗin ba. Wasu kuma za ga an ce 500,000, wani kuma 100,000. Abin sai ya zama kasuwanci.
Wato matakinka za a duba na rayuwa, sai a yanka maka abin da za ka biya.
Ƙwarai da gaske. Sai a yanka maka abin da wanda har za a kai cewa ko dai ka bayar ko kuma ka rasa ɗan uwanka.
Subhanallah.
Wanda akwai lokacin da misali a ce waɗanda za su je an san ma wanda an kai garkuwa da su, su kansu sai sun wahala. To sai sun ka canza sabon salo, saboda kowane lokaci suna ƙara abubuwan nan kuma suna ƙara ci gaba ga tunaninsu. Sai su ga cewa to wace hanya za su bi domin dai su ƙara bakanta.
To kullum wata sabuwar mugunta ce take ƙara shigowa.
Kullum wata sabuwar mugunta ce take. Wanda misali a ce da me mutum zai ji, da tattalin arziki ko kuma da abubuwan da an ka ansa gare shi, ko daga lahiya ce, sai ga cewa wanda ma an kai kidnapping, ma'ana wanda an kai garkuwa da shi, idan an ka dawo da shi dole sai an bi hanya wadda za a bi domin dawo da ingantacciyar lahiya ce. Wa'inda matsaloli gaba ɗaya sun zo sun dabaibaye, wanda ga wancan lokacin sai ga ana yin kidnapping ko kuma ana yin garkuwa da namiji, mazaje an kafi garkuwa da su.
Haka.
To yanzu kuma sai suka ƙara sabon salo na cewa da mata ma suke garkuwa. Sai a zo a ban mata a ɗauki maza. Su yanzu sun ƙara ganin cewa ai akwai haske, ganin cewa misali a ce idan aka ɗauki maza za a ɗauki wani lokaci ba a kawo abin da ake buƙata ba, sai suka bar ɗaukan maza, sai suka dawo suna ɗaukan mata. Sai a ɗauki mata a yi tahiya da su mai tsawo, wadda idan za a saki misali a ce wanda an kai garkuwa da shi ba zai iya kawo kai na inda yake ba.
Daga inda aka kai shi.
Daga inda aka kai shi. Wata majiya ma tana cewa daga inda za a ɗauke shi za a rufe mashi huska har inda aka kai shi. Saboda haka bai san hanyar shiga ba, bai san hanyar hita ba. So matsalolin sai suka zo gaba ɗaya sai suka dabaibaye su, wanda idan misali a ce abubuwan suka ta yi a haka, to ba san me zai faru gobe ba. Saboda suna tunanin cewa duk rana, duk safiya ta Allah suna ƙara samun ci gaba a cikin tafiyarsu. Duk safiya ta Allah sai wata hanya ta mugunta ta ƙara shigo a kai. Wanda misali a ce idan har suka zarce haka, to gobe ba a san me zai kasance.
Wato idan abin ya ci gaba da tafiya kamar yadda ya taho a baya, Tunda ai a da idan muka kalla, musamman kamar ita jihar ka ta Zamfara, wadda wannan matsala take wato ainihin addabarta tun kusan wasu 'yan shekaru da suka wuce a baya kuma har kawo yanzu, za mu ga a wancan lokacin da suka fara a cikin wannan jihar abin bai yi kamari haka ba.
Idan abin ya ci gaba da to ba a san me zai kasance. Ƙwarai da gaske.
Amma yanzu gashi abin ya hauhawa, ya hauhawa, yana ci gaba da hauhawa, hatta kai gaba an samu wasu waɗancan ne ko a'a wasu ne daban masu shiga cikin gari su danne mutane su yayyanka, kamar yadda muka yi wato ainihin bayani a jiya da shekaran jiya.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Kana ganin ci gaban su kenan yana ƙara samuwa ne sakamakon Sakaci da ake da shi.
Mu yanzu kaga a jihar Zamfara inda aka yi to ba mu san wani abu garkuwa da mutane ba, mu san wani abu kashe-kashe ba, ko kuma a taka mutum a yanka shi. Duk saboda jihar Zamfara kusan in ce har yanzu jaririyar jiha ce wadda yanzu take tasowa, sannan kuma jiha ce wadda aka gina akan addini. Duk wasu abubuwa waɗanda ke faruwa dangane da abin da ya shafi garkuwa da mutane da kashe-kashen da ake yi da duk wani abu da yake faruwa yanzu a jihar Zamfara baƙon abu ne gare mu. Wanda sakaci ne wanda misali a ce tun ana ganin abu ba komi ba har ya zo ya girma, ya yi ƙarfin al'umma, ya yi ƙarfin gwamnati, sannan kuma ya yi ƙarfin waɗanda abubuwa suka shafa. Tun yanzu kaga matsalolin da muka fuskanta a Zamfara abu ne wanda misali a ce tun inda ya to ya shafi abin da ya shafi makiyaya da manoma. Ita babban matsalar jihar Zamfara tun inda aka fito.
A wancan lokaci.
Ita babban matsala a wancan lokacin tsakanin makiyaya da manoma ana samun rashin fahimta.
To ina ganin Malam Abdullahi ka kwararo bayani, gashi kuma lokaci yana ɗaga mana hannu. Za mu ɗungo mu tafi hutu, kana idan mun dawo sai mu ɗora akan inda muka tsaya. Jama'a masu kallon mu, kada dai ku sha'afa, muna tare da ku a cikin shirin mu na Farfajiya, a inda wannan rana shirin yake tattaunawa akan matsalolin garkuwa da mutane, musamman a tarayyar Najeriya, ko mu ce jihar Zamfara, wadda matsalar tafi wato ainihin ta'azzara a cikinta. Za mu ji hutun rabin lokaci, kada ku yi nisa daga akwatunan talabijin ɗinku, sai mun dawo.
Assalamu alaikum al'ummar mu ta nahiyar Afirka masu magana da yaren Hausa, albishirinku. New Africa TV Hausa na farin ciki da zumuɗin kasancewa tare da ku. Tashar New Africa TV Hausa sabuwar tasha ce gare ku, domin ku, kuma taku, domin kawo maku shirye-shiryenta masu ƙayatarwa da burgewa.
Shirye-shiryen sun ƙunshi addini, ilimi, kasuwanci, noma da kiwon lafiya. Haka kuma ga tarihi, al'adu, siyasa, wasanni da rayuwarmu ta yau da kullum. Wannan tasha taku mai albarka ke fatar kawo muku.
Da haka ne muke fatan ku kasance tare da mu don ci gaban al'ummarmu. Za ku iya samun mu a kan tauraron ɗan Adam na Arabsat da kuma Nilesat. Haka za ku iya bibiyar mu tare da kallon mu ko turo da saƙonninku ta kafafenmu na sadarwa kamar Facebook, Twitter, Instagram da kuma YouTube.
To jama'a, barkanmu da dawowa, sannunku da ci gaba da jimirin kasancewa tare da shirin Farfajiya wanda ke zuwa muku da tashar New Africa TV Hausa. Kafin mu tafi hutu, muna tattaunawa ne akan matsalolin wato ainihin garkuwa da mutane tare da bakinmu na musamman, Dr. Aliyu Dalhatu Haruna, malami a Jami'ar Modibbo Adama da ke jihar Adamawa, wanda ya fito daga jihar Gomben tarayyar Najeriya, da kuma Malam Abdullahi Attahiru Liman, wanda ya fito daga jihar Zamfara ta tarayyar Najeriya. Kada dai ku manta, za ku iya shigowa kai tsaye cikin wannan shiri domin tambaya, neman ƙarin bayani ko kuma gudunmawa ta kan lambar wayan mu kamar haka: 00249183434688, ko kuma kai tsaye ku ɗauka a jikin akwatin talabijin ɗinku.
Kana kuma za ku iya bibiyan mu ko turo da saƙonninku ta wato ainihin kafafen sadarwa na zamani kamar Facebook, YouTube, Twitter da kuma Instagram a adireshinmu na New Africa TV Hausa. Sai mun ji daga gare ku. A dakta, mun kwararo da bayanai, ko in ce kun kwararo da bayanai, sai muka tafi hutu. Gashi Allah ya dawo da mu. Idan muka kalli wannan matsaloli da suke faruwa na garkuwa da mutane, musamman in muka kalli jihar da wannan matsala ta fi faruwa a cikin ta, jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin tarayyar Najeriya. A wannan matsala, kamar yadda ɗan uwa ya yi bayani, ta faro ne karama, ta dinga girma, ta dinga girma, yau gashi ta zama budurwa. Shin ci gaban wato ainihin girman wannan matsala ko hauhawarta, waɗanne irin illoli zai ci gaba da haifarwa a cikin wannan jiha? Kuma ci gaban wannan matsala shin zai iya shafar wasu jihohi ko kuma mu ce yankin gaba ɗaya? Ya abin yake?
To, masu iya magana suka ce wai ice tun yana ɗanye ake tankwasa shi.
Haka.
Abun nufi, abun da dai ake bayyana mana a zahiri, tun abu yana ƙarami ake ƙoƙarin saita shi, A magance shi.
a magance.
In aka bari ya girma, to sai ga ya kai yanayin da ba za a iya magance shi ba.
Na'am.
Da haka abin da muke gani kamar wasa, muna jin labari a wasu kafafen yaɗa labaru a wasu ƙasashe da wasu wurare, har muka zo muka fara jinsa a wurarenmu, har abubuwa suka shigo mana ko ta ina, har abu ya zo ya shafi yankunanmu ko ta ina.
Haka.
To kaga ashe inda a ce an ɗauki mataki tun daga farko, an magance shi tun abun yana ƙarami, to insha Allah da sai ga abun bai kai haka ba. Ko da dai za a yi shi ɗin, amma ba zai tsanani kamar yadda yake faruwa yanzu ba.
Na'am.
Da haka wannan sakaci ne gaskiya da wato aka yi tun farko, cewa to duk abin da aka bar shi dama zai zo gagari mutane. Misali kamar Boko Haram, ai wani abu ne kankani, tun ana ganin abun ba wani abu ba ne, amma kaga da ya zo aka ga wato aka bar shi, sai ya zo ƙarshe sai ya mamayi ko ta ina. Yanzu kusan arewa da sauran yankuna na Najeriya ba inda wannan matsala ba ta shiga ba.
Amma ya tsallaka wasu ƙasashe kamar Chadi, Kamaru.
Har ma ya tsallaka wasu ƙasashe, Chadi da Kamaru. To kaga wannan babbar matsala ce. Da haka lalle lalle sakaci ne a hangi matsala karama a batta, a ce ba yanzu ba, ko kuma a yi shiru a ƙyale ta sai wani lokaci, sai abu ya zo ya gagara kuma a nemi hanya.
Na'am. Duk lokacin da aka yi maganar tsaro, dakta, magana ce da take buƙatar kuɗi da sauransu.
Wani yana da wahala. kuɗi da sauransu.
Baka ganin fitar da waɗannan kuɗaɗe ne yake da wahala, kasancewa ɗan adam akwai
Eh to ai tun da ɗan adam dama Allah ya riga ya yi shi, dama dole ai zai zauna, zai rayu a duniya, kuma rayuwar sannan dole ana buƙatan kuɗi, kuma a cikin ingantuwar rayuwarsa akwai tsaro.
Haka.
To dole ne hukumomi ne dole za su tsare masa rayuwarsa da mutuncinsa. Idan har aka samu taɓarɓarewar tsaro, wannan ya nuna cewa hukumomi sun gaza wajen kiyaye abin da ya kamata a bashi domin ya rayu rayuwa mai inganci.
Na'am.
To kaga wannan babbar matsala ce.
Na'am. To dakta, jihohi da suke da maƙwabtaka da jihar Zamfara, ci gaban wannan matsala zai iya shafar su kamar yadda ka ba da misali da Boko Haram, tun tana karama a jihar Borno haka ta dinga wato ainihin yaɗuwa a cikin jihar, ta tsallaka jihar Yobe, ta tsallaka sauran jihohi da suke maƙwabtaka, har ta mamaye kusan yankin arewa gaba ɗaya. Kana ganin barin irin wannan matsala take faruwa a jihar Zamfara ita ma kan iya zama irin waccan?
Eh, ƙwarai da gaske. Ai kusan ma za a ce ta zama, domin in ka lura sosai ba ma jihar Zamfara ne yanzu kawai matsalar take ba, ai ta fara yaɗuwa wasu jihohi. Don wannan garkuwa da mutane yanzu ya yadu kusan ko ta ina ne a arewacin Najeriya da ma kudancin Najeriya. Don dama kudancin Najeriya muka fara ji.
Haka.
Ƙarshe su shigo Zamfara ɗin, yanzu kuma abin ya yadu ko ta ina. Ko ta ina zaka ji wannan matsala ɗin yanzu. Ko kaga ya nuna cewa ashe in ba a magance abu tun yana ƙarami ba zai iya yaɗuwa. Zai ma iya shiga ƙasashe makwabta irin su Nijar da makamantansu.
Kamar yadda wancan ya
Kamar yadda wancan ya shiga. Kaga duk zai iya faruwa ƙwarai da gaske.
Haka. To Malam Abdullahi Attahir, ka ji yadda dakta ya kwararo mana.
Na'am.
Tunda jiha ce wadda take mai cin gashin kanta kuma tana da shugabanni na wato ainihin siyasa da na wato ainihin misali sarakuna, kai da ma 'yan gari, mutanen gari gabaki ɗaya. Idan muka kalla wato ainihin kallo irin na gaba ɗaya, su wane ne ke da alhaki ko kuma sakacin su wane ne ya sanya wannan matsala har yau ta samu wato ainihin gindin zama kuma take ƙara yaɗuwa a cikin wannan jiha ta Zamfara?
Na'am. Alhamdulillah, Abin da ya shafi harkar tsaro a jihata ta Zamfara, sai dai in ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dalili kuwa anan shine akwai wa'inda alhakin al'umma ya rataya a kansu, tun daga abin da ya shafi dukiyoyinsu, rayukansu da sauransu. Tun daga abin da ya shafi ita kanta gwamnati, hukumomin tsaro, sarakuna, hakimai, dagatai da sauransu. Wa'inda duk wa'innan alhakin al'umma ya hau a kansu, musamman ta jihar Zamfara. Wanda a jihata ta Zamfara mun samu wannan abun a matsayin bako kamar yadda na faɗa a baya. Sannan kuma gwamnatoci da yawa sun zo sun gabata wanda sun iyaka ƙoƙarinsu. Wanda kusan wa'annan da na lissafo duk suna mubaya'a ne, ma'ana duk suna aiki ne a ƙarƙashin gwamnati. Wanda gwamnati ka ba su doka, tun daga abin da ya shafi kwamishinan 'yan sanda da duk wani shugaban tsaro, sannan kuma da sarakuna da dagatai. Wanda duk wani abu da zai faru a kowane yanki sai ya biyo hawa-hawa, tun daga dagatai, hakimai, sarakuna, shugaba, har ya kawo ga jagora, ma'ana gwamna a jihar Zamfara. Wanda alhamdulillahi gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Dr. Abdulaziz Yari Abubakar Shatima Mafara ta yi iyaka ƙoƙarinta wajen shawo kan matsalar tsaro. Saboda a duk lokacin da za ka ma mutum adalci ko kuma za ka ma abu adalci, dole sai ka fara faɗar me ya yi, sannan kuma ka faɗi cewa maybe ga naƙasu ne. Wanda abin da ya shafi rashin tsaron jihar Zamfara gaskiya ta'allaka ga gwamnati. Sannan kuma ƙarƙashin jagorancin shi kai ne Abdulaziz Yari. Dalili kuwa anan shine a dukkan abin da ya shafi wannan ko kuma harkar tsaro, ana duba ina matsalar ta tunkara. Sannan kuma sai a nemi wa'inda inda matsalar ta tunkara a kai, sannan sai a yi zama da su domin me? Domin a ga cewa wace hanya a mafi dacewa a fito ma matsalar tsaro. Sannan kuma sai a ga cewa ya za a yi zama da sarakuna. Kowane sarki yana da yankin da yake wakilta. Sannan kuma kai me a shawararka. Sannan kuma sai a zauna a yi zama da shugabannin tsaro. Saboda su a sha kundum. Musamman idan aka yi zama da su, oda ce za a ba su. Me kuka buƙata wanda zai kawo mana nasara akan wannan? Sannan kuma akwai elders, ma'ana shugabanni na jiha, wanda su kuma me shawarwari ake buƙatar su bayar na cewa inda an ka fito ga abin da ake ciki, sannan inda ake ciki ga abin da ake ciki, sannan kuma yanzu da aka fuskanta tunkara wannan ga shawarar da ya kamata.
A cikin waɗannan 'yan kwanaki kusan da muke ciki, ko mu ce in muka ɗan yi waiwaye a 'yan kwanakin baya zuwa yanzu, wasu daga cikin matasa a wannan jiha taka ta Zamfara sun wato ainihin yi ƙoƙari na haɗa kawunansu cikin wasu ƙungiyoyi waɗanda suka kira su wato ƙungiyoyi na ƙoƙarin kare kai domin yaƙar irin waɗannan ta'addanci. Kana ganin wannan ya samo asali ne da matsi da suka shiga ciki da kuma gazawa irin ta tsaro daga ɓangaren gwamnatoci?
Ƙwarai da gaske. Saboda abin da ya kawo wannan shine mutane suna ganin cewa gwamnati ta kasa attaka wani abu wanda ya kamata a ce a yi wanda zai kare masu haƙƙin rayukansu da dukiyoyinsu. Wanda matsin da za su shiga ne zai ba su damar cewa kai ya kamata fa su fito su kare kansu. Wanda misali a ce idan za su ba da rayukansu da duk wani abu nasu domin wajen kawo tsaro akan abin da ya shafi yankinsu, za su bayar. Saboda me? Saboda ganin gazawar gwamnati. A baya na ɗan fara bayani a taƙaice shine gwamnati maimakon ta zauna ta yi zama akan wannan sai ba ta yi ba. Wanda muna ganin cewa a sauran jihohinmu makwabta irin wa'annan abubuwan da ma wa'inda ba su kai wannan ba yana faruwa da su. Shugabannin wannan jihar sukan yi ruwa su yi tsaki, wasu ma har suna barin ma'ana state capital su koma inda abun nan yake faruwa tsawon wani lokaci domin a ga an kai ƙarshen wannan matsala. Amma mu a namu babu.
Kamar misalin me kenan?
Misali a jihar Adamawa, a gwamna Kashim Shettima, a lokacin da matsalar rashin tsaro ta sami jihar ta, ya tashi daga jihar, ma'ana local government, ma'ana state capital, ya koma inda matsalar nan, babban birnin jiha, ya koma inda matsalar nan ta tunkara.
Babban birnin jiha.
Kusan kwana na 3 a wurin a jihar Borno.
Can jihar Borno kenan?
A jihar Kaduna suna cikin suma matsaloli irin abin da ya shafi rashin tsaro. Amma idan mutane sun ga yadda gwamnan Kaduna Nasir El Rufa'i ya fito ya yi ruwa ya yi tsaki akan abin da ya shafi rashin tsaro a jihar ta, wa'inda abun nan ya shafa za su dan samu sauƙi a ransu ganin cewa gashi suna tare da shugabanninsu wajen kawo shawo kan wannan matsala. Amma mu a jihar mu bamu da wannan. Wanda a halin yanzu sai ga cewa a jihar mu inda ake fuskanta irin wannan matsalolin, amma shugabannin mu ba su cikin jihar, musamman shi jagoran wannan jiha. Wanda har waɗanda suke ganin cewa suna iya fitowa su kare jikinsu saboda matsin da suka ji, sun fara magana cewa to idan dai har Gwamnati ta kasa daga wannan, to za su iya fitowa su kare jikinsu, su kare duk wani abu nasu domin shawo kan wannan matsala. In ma za a kashe su ne, a kashe su gaba ɗaya, saboda an kasa kawo masu ɗauki.
Wato
Misali, a kwanakin nan aka shiga ƙaramar hukumar Zurmi, aka yi kashe-kashen da ba a taɓa yi ba a wannan yankin. Aka ƙona gidaje, aka ƙona shaguna, sannan kuma aka ɗauki wasu 'yan mata wanda aka ce ma 'yan biyu, aka tafi da su. Gwamnati ba ta yi wani abu don nuna alhini akan wannan ba. Sannan kuma bayan kwana ɗaya na biyu kuma aka sake komawa a wannan inda aka yi wannan abin, aka yi kuma abin da aka yi, wanda kaga shi ya nuna cewa babu tsaro. Don idan akwai tsaro, ba za su ma samu damar su koma su yi wani abin da suke yi ba.
Wato bayan sun shiga da kwanaki 2 suka kuma komawa cikin wannan garin dai da suka je aka yi kashe-kashe.
Ƙwarai. Cikin wannan garin wanda daga Zurmi sai Gurbin Ɓaure shi zai kai ka misali a ce Jibiya, wanda ita an mararraban mu da Katsina. To a yanzu a wannan wurin ana magana cewa sun kafa cibiya wadda suke ce ma Sambisar Zamfara.
Su waɗannan tsageru.
Su wa'annan tsagerarru wanda har an ma san mazaunin su. Kuma ka duba gani, a jihar mu muna tunƙaro mu adda, muna tunƙaro da mu adda gwamna, kuma shi a gwamnan gwamnoni, wanda yana da haɗaka da sauran duk gwamnonin Najeriya. Sannan kuma shugaban tsaro na Najeriya kaf ɗan Zamfara ne, kuma ɗan yankin Birnin Magaji ne. Sannan kuma shugaban majalisar tsaro shi ma ɗan Zamfara ne, shi ma ɗan Birnin Magaji ne. Amma duk waɗannan matsalolin suke faruwa da mu, wanda yanzu abin ya koma ma gaba ɗaya da kashe-kashe, sai a shiga kuma still yanzu kuma ana ɗaukar mutane ana yin kidnapping ɗinsu, ma'ana ana garkuwa da su, ana tafiya da su inda ba su kamata. To matsin da al'umma ke ji, wanda ganin cewa babu lokaci na Allah wanda ba za a zo ana kashe ko dai su jiya ko kuma a shigo wurin su a masu, shi ya kai cewa suka harzuka, suka cewa ya kamata a ce su tashi su kare kansu. Saboda me? Saboda gwamnati ko kuma wata hukuma ta tsaro ta gasa a cikin akan abin da ya shafi wannan.
To Malam Abdullahi, bari mu koma wajen dakta don na ga kamar akwai maganganu da yawa a bakinsa. Dakta, irin waɗannan matsaloli idan suna faruwa a cikin jiha, shin yana shafar abubuwa da suka wannan jiha misali ta shahara da shi, kamar na fannin noma? Idan muka kalli jihar Zamfara, jiha ce wacce take tinƙaho da noma, ko da kirari da ake yi mata shine wato ainihin noma shine abin tinƙahon mu. Wannan shine kirari wanda jihar Zamfara ta ɗauka. Gashi an shafe tsawon lokaci ana cikin waɗannan rigingimu, kuma kullum abin ci gaba yake tamkar wutar daji. A matsayinka na masani kan fanni na tattalin arziki, shin wannan na iya kawo matsala ko a'a durƙushewa ko taɓarɓarewa na tattalin arziki?
To, alal haƙiƙa, wato zaman lafiya, kamar yadda masu magana suke cewa, ya fi zama ɗan sarki. Duk yadda aka ce maka ba lafiya, to komai tsayawa yake kuma komai lalacewa yake. Allah da kansa ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani ai, inda ya yabi masu tafiyan nan hunturu da bazara. Allah kuma ya amintar da su da yunwa, ya kuma amintar da su da tsoro. Abun nufi Ƙurashawa kenan. Allah ya ba su wannan, suka samu amintuwa. Ba su da matsala wajen tsaro. Sannan kuma Allah ya hore musu abinci. Wannan abubuwa guda biyu idan suka samu, to komai ya ɗoru ne a kansu, kuma duk wani ci gaba yana zuwa kansu. Zaman lafiya da wadatan abinci. To idan aka ce tsaro ya taɓarɓare, to ai zaman lafiya ne take taɓuwa. Ɗan adam kuma bayi da ni'ima. Idan ka ɗauki ni'imar kasancewarsa ɗan adam da ni'ima ta biyu ta musulunci, to ba ni'ima da ta wuce tsaro da kwanciyar hankali, abun nufi zaman lafiya. Da haka ɗan adam da zaman lafiya ne zai yi ilimi, ilimin kuma ya zama mai amfani kuma ya amfanar. Da zaman lafiya ne zai yi noma, ya samu amfani kuma ya ciyar, kuma ya sarrafa wannan abun ya yi amfani ta kowane ɓangare. Sa'annan ta hanyar zaman lafiya ne akan samu wato kasuwanci, wanda za ka ga kullum za a kai nan kasuwan ƙauye, nan a ci kasuwa, gobe a tafi nan. Haka nan zaman lafiya ne kawo wannan. In ba zaman lafiya, hakan ba zai yi ba. Sa'annan zaman lafiya ne yake kawo baƙi su shigo cikin ku, domin duk inda aka ce ku ya ku ne, to ai babu ci gaba, ba wanda ya fita ya gano me ake a waje.
su shigo cikin
Amma in baƙi suna shigowa, to sai ga ci gaba Wani bai ɗauko ya kawo ba.
kuma wani bai ɗauko ya kawo ba. To ina ganin dakta ka kwararo, za mu kuma tafiya hutu. Idan mun dawo sai mu ɗora akan inda muka tsaya. Jama'a masu kallon mu, kada dai ku sha'afa, muna tare da ku a cikin shirin Farfajiya, a inda wannan rana muke tattaunawa akan matsalolin garkuwa da mutane, musamman a jihar Zamfara ta tarayyar Najeriya.
Kun ji da irin matsalolin da suke haifuwa cikin wannan wato ainihin mummunar aƙida ta garkuwa da mutane, da kuma irin abin da yake haifarwa, da ma irin wato ainihin matsaloli da yake kawowa cikin al'umma da ma ƙasa baki ɗaya. Za mu je hutu, kana idan mun dawo mu ji hanyoyin da za a bi domin magance waɗannan matsaloli. Sai mun dawo.
Assalamu alaikum al'ummar mu ta nahiyar Afirka masu magana da yaren Hausa, albishirinku. New Africa TV Hausa na farin ciki da zumuɗin kasancewa tare da ku. Tashar New Africa TV Hausa sabuwar tasha ce gare ku, domin ku, kuma taku, domin kawo maku shirye-shiryenta masu ƙayatarwa da burgewa.
Shirye-shiryen sun ƙunshi addini, ilimi, kasuwanci, noma da kiwon lafiya. Haka kuma ga tarihi, al'adu, siyasa, wasanni da rayuwarmu ta yau da kullum. Wannan tasha taku mai albarka ke fatar kawo muku.
Da haka ne muke fatan ku kasance tare da mu don ci gaban al'ummarmu. Za ku iya samun mu a kan tauraron ɗan Adam na Arabsat da kuma Nilesat. Haka za ku iya bibiyar mu tare da kallon mu ko turo da saƙonninku ta kafafenmu na sadarwa kamar Facebook, Twitter, Instagram da kuma YouTube.
To jama'a, barkanmu da dawowa, sannunku da ci gaba da jimirin kasancewa da shirin Farfajiya wanda ke zuwa muku daga tashar New Africa TV Hausa. Ga waɗanda suka same mu a daidai wannan lokaci, shirin namu na yau yana tattaunawa ne akan matsaloli waɗanda suka shafi garkuwa da mutane, musamman a jihar Zamfara da take tarayyar Najeriya, wadda wannan matsala take faruwa a cikinta a daidai wannan lokaci, ko kuma ce a cikin wannan lokaci da muke. Yau dai shirin namu na tattaunawa ne tare da Dr. Aliyu Talhat Haruna daga jihar Gombe, malami a jami'ar Modibbo Adama da ke jihar Adamawa ta tarayyar Najeriya. Tare da shi muna tare da Abdullahi a wato ainihin Attahiru Liman daga jihar Zamfara, tsohon shugaban ƙungiyar ɗaliban jihar Zamfara masu karatu a ƙasar Sudan.
Ɗaya daga cikin tsofaffin
Ɗaya daga cikin tsofaffin shugaban ɗaliban jihar Zamfara. Za mu ɗora akan inda muka tsaya, sai dai a yanzu shirin namu zai tattauna akan yadda za a magance waɗannan matsaloli tare da baƙin namu. Kafin nan za mu faɗa muku lambar waya domin shigowa kai tsaye don ba da gudunmuwarku a cikin wannan shiri. Lambar mu ita ce 0024918344688. Haka kuma za ku iya bibiyan mu ko turo da saƙonninku ta wato ainihin a kafofinmu na sadarwa kamar Facebook, YouTube, Twitter da kuma Instagram a adireshinmu na New Africa TV Hausa, ko kuma ku ɗauka kai tsaye a jikin akwatunan talabijin ɗinku. Sai mun ji daga gare ku. A Malam Abdullahi, na dawo kanka.
Na'am.
Idan muka ce waɗannan matsaloli ga ta inda suka taho, ga kuma a inda suke, ga kuma irin abubuwan da suke haifarwa. To gwamnati ita ce wadda take da tsaro a hannunta, kuma ita ke ɗauke da nauyi wato ainihin na kulawa da al'ummar da suke ƙarƙashinta. Waɗanne irin mataki kake ganin ya kamata gwamnati a matsayinta na uwa kuma jagora a cikin al'umma ta ɗauka Domin murƙushe da kuma magance wannan matsaloli da suke faruwa musamman a jihar ka ta Zamfara?
Na'am. Abu na farko dai a nan shine shi uban tahir, ma'ana shi gwamna, ya dawo a cikin jiha ta na tsawon wani lokaci, saboda kasancewa shi rashin bai zama a cikin jihar shi ya ƙara kawo taɓarɓarewa wannan matsalar, wanda a matsayin shi na jagoran al'ummar jihar Zamfara gaba ɗaya bai kamata a ce yana a wani wuri zai rinka ba da directives ga shugabannin tsaro da sauransu ba akan abin da ya shafi tsaron jihar Zamfara. Bayan wannan sai shawarwari, ma'ana jin shawarwari. A duk shugaba bai kamata a ce baya ɗaukar shawarwarin wayanda yake shugabanta ba. Sannan kuma yakan iya aji ra'ayi ne ya ɗauki ra'ayin al'umma idan dai har za a samu maslaha akan wannan. Ya dawo ya zauna da duk wasu shugabanni da securities waɗanda suka shafi wa'annan al'amura ko kuma waɗanda yankin abin ya shafa.
Jagorori da kuma jami'an tsaro.
Na'am, a zauna a ga cewa ku da abin da yankin ku ya fi shafa, wace irin shawara ko ganin cewa ya kamata a bi domin shawo kan al'amarin nan. Kasancewa su da a cikin wannan yankin suna da shawarwari na ganin cewa idan dai har aka bi wannan to za a samu maslaha. Abin da ya sa ne wannan magana shine a jihar Zamfara babu wannan. A matsayin jagora ya zauna ya ji shin mi an ra'ayin al'umma ta dangane da abin da ya shafi wannan, ko da ko misali a ce an yi ba a ɗauka, sai dai misali a ce ra'ayin wasu ɗaiɗaiku waɗanda abin ya shafa. Misali a ce akwai shugabannin tsaro na 'yan sanda, sojoji da sauransu, akwai sarakuna. A zauna a ji shin mi a shawarwarin ku dangane da abin da ya shafi wannan.
Musamman ma duba da cewa abin ya zama kamar ruwan dare mai gama duniya.
Ƙwarai da gaske.
Dan a kwanakin baya, ko mu ce shekara ɗaya zuwa ɗaya da wani abu da ta wuce, har sarki guda aka sace.
Ƙwarai da gaske.
Aka yi garkuwa da shi.
Sarkin Bakura. Ƙwarai da gaske aka yi garkuwa da shi.
Bayan na Bakura ga kusan na Bukkuyum shi ma.
Ƙwarai, sannan kuma ga na Bukkuyum. Sannan kuma akwai hakimin da shi ma aka je aka isko shi har fada ta yankin Tsafe kuma aka kashe shi a cikin al'umma ce. Su kaga duk wannan ya shafi taɓarɓarewar rashin tsaro kenan. Wanda idan misali a ce aka zauna aka ji ra'ayin kowa, wani zai iya bada cewa gwamnati ta iyaka ƙoƙarinta akan wannan, so mu ɗauki wannan abun a matsayin jarabawa daga wajen Ubangiji. Takan iya yiwuwa wasu laihuka muka ma Ubangiji yake jarabta mu da wannan. So ya kamata a ce mu duƙufa mu koma ma Allah ta kowane yanki, ta kowane hali, domin mu nemi yafiyar Ubangiji. Saboda a jihar Zamfara, duk wanda ya san jihar Zamfara, musamman a Gusau, ya san wani yana iya ta'allaka babban dalilin da ya kawo wannan taɓarɓarewar rashin tsaro, wanda irin alkaba'irorin da ake yi a jihar Zamfara, a Gusau, yana da alaƙa da cewa yana ɗaya daga cikin abin da yasa Allah ke jarabtar mu akan wannan.
Baka ganin wannan, wato kasancewar jihar jiha ce wadda kusan za mu ce in muka waiwaye a dan tafiya, jiha ta farko wadda ta fara kaddamar da shari'ar musulunci a cikinta, kuma ta hau kan doron tafiya a wannan, kawo yanzu kenan waɗannan abubuwa sun fara canza.
Yanzu duk wanda a jihar Zamfara, duk wanda a jihar Zamfara ya san cewa abin da ya shafi addinin musulunci da shari'a ya yi rauni sosai. Babu kusan ma in ce kashi 20 cikin 100 na kan abin da ya shafi shari'a musulunci, wanda kamar yadda na faɗa a baya, an gina jihar Zamfara akan shari'a musulunci. Sannan kuma aka zo ana wasu abubuwa inda ba su kamata ba. Yanzu idan zan faɗa maka, a jihar Zamfara an sha samun ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba so uku ba, ana tsintar ƙur'ani, ana kekece shi, ana sa shi a cikin shadda ko kuma ana sa shi a cikin masai, wanda ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, maganar Allah ake sa a cikin wannan. Ko wannan Allah na iya jarabta mu. To a zo a ga cewa to tunda gwamnati ta yi iyaka ƙoƙarinta akan wannan, mu zo mu koma ma Ubangiji, mu neme shi yafiya, mu kaskantar da kanmu. Wa'annan shawarwarin su za su kawo mafita a cikin wannan al'amari.
Ta idan na fahimci Malam Abdullahi a Tahir, kana kira ga gwamnatin jihar Zamfara da ta haɗa irin gagarumin taron nan da ake cewa na kowa da kowa, musamman abin da ya shafi sarakuna, dagatai da kuma masu unguwanni da wato ainihin jami'an tsaro da sauran al'ummomi masu ruwa da tsaki, domin tattaunawa da kuma musayar ra'ayi a tsakankani.
Ƙwarai da gaske.
Kana ganin yin wannan taro zai haifar da ɗa mai ido a
Ƙwarai da gaske, saboda shawara babu abin da ba ta haifarwa. Wani yana da shawarar da wallahi idan za a ji ta, wallahi za ta iya kawo ƙarshen duk wa'annan matsalolin. Idan aka samu aka shawo kan wannan al'amarin, sannan kuma sai ya jawo makwabtan jihohi ne makwabta, musamman abin da ya shafi Katsina, Sokoto, Kebbi, domin su zo su taimaka mashi akan abin da ya shafi wannan. Saboda abin da a cikin gida idan ba a magance shi ba, zai iya hita cikin gida zai bi sauran jihohin abin da an makwabtan mu, wanda haka ne ya taɓa faruwa a baya. Misali a ce a jihar Kaduna, gwamnan jihar Kaduna ya taɓa gayyatar gwamnonin da a kusa gare shi su zo su taimaka domin a yi haɗakar abin da kuma aka zo an kai cikin awa 24 Aka magance duk abubuwan da za a magancewa. Amma mu misali a ce kasancewar muna ganin cewa kamar gwamnan mu shi a gwamnan gwamnoni, abubuwa sun mashi yawa na bai da wannan dama. Yau da za a ce misali a ce a gayyato sauran jihohi su zo su shigo ciki, a yi haɗaka, a zo a sa wannan abun gaba, ina mai tabbatar maka cewa in Allah da za a kai ƙarshen wannan al'amari.
Kana ganin wannan haɗaka tsakanin jihar Zamfara da kuma jihohin da ke kewaye da ita shi ma zai taka rawar gani wajen murƙushe wannan matsala?
Ƙwarai da gaske, saboda me? Saboda su 'yan jihohin da a kusa ga zagaye da jihar Zamfara, idan ba su ba da gudunmuwa akan abin da ya shafi harkar tsaro ba, idan abin ya hita zai shiga jihohinsu. To da abin da ya shiga jihohinsu za su yi ko za su zo su taimaka ma abin da ya shafi jihar Zamfara?
Masha Allah.
So wa'annan abin da nake so in ce shine shawarwari. Yau da gwamnatin jihar Zamfara za ta zauna ta ji shawarwarin al'ummarta, sannan kuma da inda abin nan ya fi ƙarfi a kai, wallahi yana mai tabbatar maka da cewa a cikin iya Ubangiji in Allah da za a kai ƙarshen wannan matsala.
To masha Allah, bari mu ji daga bakin dakta. Dakta, idan muka ji wato ainihin ko muka ce gwamnati tana iya nata bakin ƙoƙarin ko kuma a'a za ta yi iya nata bakin ƙoƙarin, shin nauyin kawo tsaro a cikin al'umma ya rataye ne kaɗai a wuyan ita gwamnati, ko a'a gama garin mutane, ni kai da wancan da waɗancan da waɗannan da mu da su, kuma muna da wato ainihin gudunmawa da za mu iya bayarwa wajen ba wa kanmu tsaro domin taimakawa gwamnati wajen rushe 'yan ta'adda da kuma masu tada zaune tsaye?
Alal haƙiƙa lallai gwamnati tana da rawa mai girma ko mai ƙarfi wanda take ko za ta iya takawa wajen kawo tsaro. To amma kuma gaskiya tsaro bai tsaya ga gwamnati kawai ba, ya shafi kowa da kowa. Harkar tsaro ta taɓa iyaye, ta taɓa sarakuna, masu unguwanni, su jami'an tsaron kansu, da mutanen cikin gari, da kowa ma da kowa.
Wato wani nauyi ne da ke kafaɗar kowa.
Wani nauyi ne da ke kafaɗan kowa. Kamar yadda masu iya magana wai suke cewa if you see something, wai say something. Kamar yadda ake ta yayatawa a baya can. In ka ga abin da ba gane masa ba, ko baka san da shi ba, ko kuma baka gamsu da shi ba, ka yi ƙoƙari ka sanar ko ka isar da inda za a iya magance wani abu. Da haka haƙiƙa harkar tsaro ta taɓa kowa.
To dakta, ka ɗan yi wata magana ta ganin wani abu da baka amince masa ba ko kuma kake da shakku a kansa. Za mu so mu ji kamar waɗanne irin abubuwa kenan.
Eh, kamar yanzu misali a anguwa haka, misali baƙo sai shigo muku wanda ba ku san da shi ba, abun nufi ba ku san shi ba. Ya zo ya zauna a cikin ku, ya kamata ku tuntuɓi waye, ya kamata ku san daga ina fito, me ya kawo shi, me zai yi a wajen ku. Ya kamata ku san meye matsayinsa.
Kenan dakta, irin abubuwan da ke faruwa a da wanda su a tsari na masarautun gargajiya suka tsara, idan baƙo ya zo gidanka za ka kama hannunsa ka je gidan mai anguwa, tunda shi ka fi kusa da shi, ka tabbatar masa da cewa to ka yi baƙo fa, gashi sunansa wani, daga guri kaza yake, kuma guri na ya zo.
Sosai kuwa. Lallai kuwa. Zai
Kana ganin za a iya koma irin wancan abu da aka bari a
Lallai aka bi tsari irin na shugabanci, musamman ma irin na tsarin shugabanci irin na da, lallai za a iya koma irin wannan. Ai abu ne mai sauƙi, don har yanzu ai in ka lura kowane anguwa akwai mai anguwa.
Har yanzu haka.
Yawwa, sannan kowane ƙauye akwai hakimi, akwai dagaci, akwai sarki, kowane yanki dai har yanzu wannan tsarin yana na shugabanci. So me zai hana su waɗannan bayan Allah da aka ce shugabanni ne na al'umma ɗora musu su san cewa su shugabanni ne kuma a ba su haƙoƙinsu? Sa'annan in ka lura akwai ƙungiyoyi ai a cikinmu. Akwai ƙungiyoyi, za ka ga in baka wannan ƙungiyar kana wannan, in baka ƙungiyar 'yan kasuwa kana ƙungiyar 'yan motocin haya, in baka ƙungiyar nan kana ƙungiyar, akwai ƙungiyoyi ma na addini. So kaga duka wannan ƙungiyoyin su ma za su iya taimakawa wajen kawo ainihin wato
Ko irin ƙungiyoyi na taimakekeniya tsakanin matasa.
Taimakekeniya tsakanin matasa, tunda duk wanda yake ƙungiya ya san wanda yake tare da shi a ƙungiya.
Ko ƙungiyoyin aikin gayya da sauransu.
Kwarai da gaske.
Wato su ma kenan akwai wata hoɓɓasa da za su iya yi.
Akwai wata hoɓɓasa da za su iya yi wajen kawo ko fahimtar da al'umma ko gwamnati duk halin da ake ciki domin inganta tsaro.
Na'am, to kenan dakta, mutum ya fito a matsayinsa na ɗan gari ko ɗan anguwa, sai ga wata mota wadda bai amince mata ba. Kana ganin ya kai labarin wannan mota domin a bincike ta bai zama laifi ba a irin wannan yanki?
Eh, bai zama laifi ba, musamman ma idan ya tabbatar yana da hakikanin cewa wannan motan bai san mai motan ba ko kuma bai san matsayinta ba, kuma motar tana mu'amala a wurarensu. Ya kamata lalle ya kai wa hukuma kukan cewa lalle ya ga bakuwar mota da take shigowa yankinsu ko anguwansu domin a yi bincike a kai. Lalle wannan yana da kyau ƙwarai da gaske. Ai da irin haka ne kwanan baya can a wasu wurare Aka samu wasu mutane da suka shigo da motoci ɗin, suka zo har suka saci wasu yara a wasu yanki, ba sai na faɗi wajen ba saboda yawa. To irin wannan duk yana faruwa.
Wato da a ce an farga, an sanar da hukumomi da ya kamata su ɗau mataki.
Da a ce an farga, So kaga da za a iya daƙile wannan matsala ɗin kafin ta kai ga faruwa. Lallai kuwa.
To dakta, sau da yawa wani lokacin irin wannan yunkuri na kawo wato ainihin zaman lafiya cikin al'umma, musamman na ganin cewa a yi ƙoƙari a kuma haɗa ƙarfi da ƙarfe da al'umma da gwamnatoci da shugabanni domin murƙushe matsaloli irin wannan. Idan aka kai misali mutum wani an gan shi ba amince masa ba, baƙo ne a unguwa, aka binkici wane ne shi, kana ganin shi a karan kansa ya kamata ya ji cewa ba a kyauta masa ba ko wani abu makamancin haka?
A idan har ana tafiya bisa tsari, tsari irin na zamantakewa, lallai ba zai ji cewa ba a kyauta masa ba, in dai har ya san cewa a cikin tsari ake. Tsarin da nake nufi shine dama an tsara duk wanda ya zo wannan wajen ko ya zo yana bako, dama dole ya je ya bayyanar da kansa ko ya isar da kansa inda ya kamata. So dan kai ka shigo cikin al'umma baka bayyana kanka ba ko baka gabatar da kanka ba, dan an je an isar da wa hukuma cewa ga wani ya shigo cikin mu, wannan ba laifi ba ne kuma bai zama laifi a gare ka ba, bai zama abun damuwa ba.
To masha Allah.
Yawa, matsalar da shi ne ya zama akwai tsari. Wannan tsarin da wato da muke fama da ake ta magana shine wato muka rasa. Inda a ce akwai tsari irin na zamantakewa, kowa ya san wa yake tare da shi, kowa kuma yana ganin girman wanda yake tare da shi da mutuncin wanda yake tare da shi. To in Allah da duk wani abin da zai shigo ba za a iya magance shi da sauƙi.
To masha Allah. Malam Abdullahi Attahiru Liman, a ƙarshe za mu so mu ji wani saƙo kake da shi ga al'ummar jihar Zamfara, musamman duba da irin wannan matsaloli da ke faruwa a jihar a yanzu haka. Cikin 'yan mintuna kaɗan saboda lokaci.
Na'am, kamin in yi wannan zan ɗan ƙara tsokaci kaɗan daga cikin magana ce. Maganar tsaro, kamar yadda ya faɗa, hakan ya shafi kowa da kowa, tun daga ita kanta gwamnati, al'ummar da a ciki, sarakuna da sauransu. Amma wasu wasu za su yi tambaya, me yasa na fi magana akan gwamnati? Kasancewar jihar Zamfara, abubuwan da ya faɗa haka ne. Gwamnati ita an mai jin kukan kowa ne. Mu a jihar mu, abin da yasa ba wai ina suka gwamnati ba ne, a ina magana ne akan abin da annan, saboda na san abin da annan.
Don a gyara.
Don a gyara duk wa'annan abubuwan da suke faruwa. Wallahi ina mai tabbatar maka da cewa ba su da damar da za su zo su ga shin wane ne za su zauna da shi domin su kawo musu kukansu. Misali a sarki, sarki yana da wuya ya samu damar da ma zai zo ya ga gwamna ya zauna da shi domin ya kawo mashi kuka. Kahin ma misali a ce a ɗauki wannan.
To baka ganin shi gwamna yana fita ne wasu ayyuka da zai kawo jiha?
To idan yana fita, misali a ce yana zuwa wasu ayyuka, ai akwai mataimaka ne.
Haka.
Zai iya ba su dama. Amma babu wannan damar. Sai ga cewa idan mutum yana da ƙorafin da zai zo ya magana domin a shawo kan wannan matsalar, bai san inda zai je ya kai ta ba. Wanda shi uban tahiyar ba zaune yake ba. So shi yasa kamar na yi magana akan gwamnati da shi kai ne, da zai dawo ya zauna kuma ya ji kukan al'umma kuma ya ɗau hanyar gyara, to insha Allah za a samu maslaha akan wannan.
Masha
Alhamdulillah, kiran da zan yi ga 'yan uwana Zamfarawa a nan shine wannan jarabawa da muke ciki, insha Allah ba za mu dawama a cikin ta ba. Abu ne na ɗan lokaci kuma mai wucewa ne, wata rana sai labari. Kuma mu ɗauki wannan abun a matsayin jarabawa ce daga wajen Ubangiji. Mafiya wani lokaci ana danganta wani abu daga wani abu, zuwan wani abu a danganta shi da wani abu. Amma idan aka ɗauke shi a matsayin jarabawa, sai a samu maslahar cewa ba a yi zargin wani abu ko kuma ba a yi zargin wani ba. Idan muka ɗauke ta a matsayin jarabawa, so me ya kamata mu yi? Mu gyara tsakaninmu da Ubangijinmu. Abubuwan da muke yi wa'inda mu kamar muka sani wa'inda ba su kamata ba, mu gyara.
To muna godiya sosai, Malam Abdullahi.
Wanda kai ka sani ka yi ka gyara, Sai ka cewa Allah ya kawo mana ƙarshen wa'annan matsalolin da ma sauran wasu wurare baki ɗaya.
Sai Malam Abdullahi Attahiru Liman, tsohon shugaban ƙungiyar ɗaliban jihar Zamfara.
Ɗaya daga cikin tsofaffin shugaban.
To ɗaya daga cikin tsofaffin shugaban ɗaliban jihar Zamfara. Muna godiya sosai da wannan lokaci da aka bamu da kuma wato ainihin jure wannan tattaunawa da aka yi da kuma abubuwan da aka wato ainihin da fatan gwamnati da kuma al'umma sun ji kuma za su amfana.
Ni ma yana godiya sosai.
Dakta, muna godiya sosai da fatan Allah ta'ala ya mai da kai gida lafiya.
Masha Allah. Amin, masha Allah.
Jama'a masu kallon mu, kun dai ji yadda muka kwararo a cikin wannan shi namu wanda muka tattauna akan matsalolin wato ainihin garkuwa da mutane musamman a jihar Zamfara da ke tarayyar Najeriya. Kun ji yadda bakin namu suka tattauna akan yadda matsalolin suke da kuma irin illolin da suke haifarwa da ma yadda ya kamata a magance waɗannan matsaloli. Muna fata waɗanda Alhakin wannan abu ya rataya a wuyansu sun ji, kuma za su yi ƙoƙarin wato ainihin kawo ƙarshen wannan matsala domin ceto rayuka da kuma dukiyoyin al'umma. A madadin ɗaukacin abokanan aiki, tun daga kan masu riƙe kyamara, masu sarrafa sauti da kuma waɗanda suka sada mu da tauraron ɗan adam, sai kuma wato ainihin mashirin shirin Malam Umar Isa, sai ni da na jagoranci gabatarwa, Abdulaziz Rabiu Jikan Liman, nake muku fatan alkhairi. Ku tara a gobe domin jin shirinmu wanda zai tattauna akan rashawa da kuma cin hanci. Ku kasance tare da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bisalam.